Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwana kaunatattu, yau muna Lahadin Trinity Mai Tsarki. A wannan Lahadi, Ikkilisiya na so ne mu sani da cewa hidimar Trinity koyarwa ne mai wuya, asiri ne babba wanda Allah ne kaɗai zai iya bayyana. Sabili da haka, kada mu ga kamar za mu iya mu fahimce shi da kwakwalwarmu, hikimarmu, basirarmu ko kuma ikonmu ba, amma sai dai ko ta wurin bangaskiya, sai ta wurin ikon Allah. Me muka fahimta da wannan koyarwar Trinity Mai Tsarki? Trinity Mai Tsarki koyarwa ne wanda take cewa Allah wanda ya halicci sama da ƙasa da kowa da komai da ke cikinsa ya bayyana kansa a cikin rayuka uku, wato Allah Uba, Allah Ɗa da kuma Allah Ruhu Mai Tsarki. Wannan bai nuna da cewa muna da alloli guda uku ba, sai dai ko Allah guda ɗaya, kamar yadda Karamin Katikizim ya koyar mana da cewa a cikin Allah akwai rayuka uku, Allah Uba, Allah Ɗa da kuma Allah Ruhu Mai Tsarki. Sannan Karamin Katikizim ya kara da cewa Allah Uba, Uba shi Allah ne, Ɗa shi Allah ne, Ruhu Mai Tsarki kuma Allah ne sosai. Wannan ya nuna mana irin ƙaunar da Allah ke da shi mana, shi ya sa ya bayyana kansa a cikin rayuka uku domin ya kai aikin ceton da ya fara a rayuwarmu zuwa ga ƙarshe. Tushen wannan koyarwa Trinity daga cikin Littafi Mai Tsarki ta fito. Idan mun duba Farawa, za mu ga Allah Uba na cikin aiki. Idan mun duba bisharan da muke da shi, bishara ta Matthew, bishara ta Markus, bishara ta Luka da kuma Yahaya, za mu ga Allah Ɗa na aiki. Idan mun duba kuma cikin Ayyukan Manzanni, za mu ga Allah Ruhu Mai Tsarki na aiki. Wannan ya nuna yadda Allah ya bayyana kansa a hanyoyi daban-daban ko kuma a cikin rayuka uku domin ya cikata wannan aikin ceto da ya fara a rayuwarmu. Akwai ayoyi ko kuma littattafan da sun bayyana wannan rayuka uku a aiki, rayuka uku a Allah ɗaya a cikin aiki. Idan mun duba littafin Farawa Sura 1 aya 26, za mu ji yadda littafi ta ce, "Bari mu yi mutum a cikin kamanninmu." Ya nuna da cewa rayuka uku nan a cikin Allah ɗaya ne ke magana. Idan mun duba littafin Farawa kuma Sura 11 aya 7, za mu ji yadda littafi ta sake ambata da cewa, "Bari mu sauka mu rikitar da harsunansu." Wannan ya nuna rayuka uku a cikin Allah ɗaya ke magana. Idan mun saurari baptisman Yesu Almasihu a cikin bisharar Matthew Sura 3 aya 11, za mu ji yadda littafi ta gaya mana da cewa sararin sama ta buɗe, sannan Ruhu Mai Tsarki ya sauko a kan Yesu, sannan aka ji murya daga sama na cewa, "Wannan kaunataccen ɗana ne." Ya nuna mana Allah Uba, Allah Ɗa da Allah Ruhu Mai Tsarki a aiki a wuri guda. Wannan ya nuna mana da cewa Allah ɗaya ne, amma ya bayyana kansa a hanyoyi daban-daban. Sabili da haka, ‘yan uwana kaunatattu, sai mu sani da cewa wannan hidiman Trinity na so ne mu koya ƙauna wanda Allah karan kansa ya nuna mana, babu bambanci, babu son kai, tun farkon halittarmu. Domin ƙaunar da Allah ke da shi mana ne Allah ya halicce mu. Sannan da ya halicce mu, bai bar mu haka, bai yashe mu ba, ya ci gaba da bi tare da mu. Sannan kuma ya aiko da ɗansa domin ya zo ya sabunta mu, ya kuma cece mu daga zunubi da hallaka. Domin da zaran iyayenmu na fari sun yi zunubi, dangantakanmu da Allah ya rabu. Sannan Allah ya zo a kamanin mutum domin ya sake sabunta wannan dankon zumunci. Yesu ya turo da Ruhunsa Mai Tsarki ya sauko a bisa kan almajiransa, ya ba su ƙarfi, sun je sun ci gaba da bishara. Wannan Ruhu Mai Tsarki ya zo ya sabunta mu, ya maishe mu ‘ya'yan Allah, ya sake sabunta ƙaunar da Allah da ke da shi domin mu, ya kuma bayyana mana wannan kaunan da Allah ke da shi ma ɗansa.
Da kuma ƙaunar da Ɗan ke da shi domin mu. Darasin da ya kamata mu koya a yau shine da cewa mu zama masu ƙauna a kowane lokaci, a kowane hali. Idan mun nuna ƙauna, za mu karɓa cikakken baiwa na Ruhu Mai Tsarki, za mu samu Allah Uba da Allah Ɗa da kuma Allah Ruhu Mai Tsarki na aiki a cikinmu. Amma matsalan da muke da shi a zamaninmu shine maimakon mu je muna nuna ƙauna, sai mun koma muna nuna kishi, muna nuna son kai, muna nuna wariya, muna gulma, muna kuma nuna bambanci. Wannan bare kai mu ko'ina ba, sai dai ko ya sa ikon Ruhu Mai Tsarki ko kuma wannan ƙaunar Allah ko grasiyan Allah ya zama babu amfani a rayuwarmu. Idan muna son ƙaunar Allah da kuma grasiyan Allah ya yi aiki a rayuwarmu, dole ne mu zama masu ƙauna, mu kaunace junanmu, mu kaunace iyalanmu, mu kaunace abokanayenmu da abokan gabanmu kamar yadda Allah ya kaunace mu. Sannan kuma wannan hidima na so ne mu zama masu mika kai, mu sadakar da kanmu domin ceton 'yan uwa. Sannan kuma mu zama masu bege. Idan muna da bege da cewa komai mun roka Allah zai yi mana, Allah zai yi mana. A ƙarshe kuma mu zama masu ba da gaskiya. Idan muna da ban gaskiya, komai zai zama mai yiwuwa a rayuwarmu. Bari wannan hidima na Trinity da haskaka zuciyarmu domin mu ciku da ƙauna, mu ciku da ikon Ruhu Mai Tsarki, mu ciku da ƙaunar 'yan uwa da kuma ƙaunar Allah, domin mu je mu ci gaba da yada bishara, mu ci gaba da yada ƙaunar da Allah ke yi mana ma kowa da kowa. Amin. Bari mu yi addu'a. Ya Allah Uba, muna roƙonka ta ikon halittarka, bari ka ci gaba da ƙaunarmu, bari ka ci gaba da rufe zuciyarmu, bari ka ci gaba da tsaronmu. Ta wurin ikon Ɗanka, ya Uba, muna roƙonka, bari ka ci gaba da yafe mana zunubanmu, ka gafarta mana, ka kuma ƙarfafa bangaskiyarmu. Ta wurin ikon Ruhunka Mai Tsarki, bari ka zo ka haskaka zuciyarmu, ka sarkake mu, ka maishe mu ‘ya'yanka. Bari kuma ka ba mu nasara a kan miyagu, nasara a kan matsalolin da muke fuskanta a rayuwarmu, a iyalanmu, a gidajenmu da kuma a ƙasarmu ta Najeriya. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa maku albarka. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.